Gari ya waye.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, walwala da annashuwa a duk inda ake a faɗin duniyar nan. Kuma na san a daidai wannan lokacin kuna dab da akwatunan talabijin ɗinku domin kallon shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye. Sunana Naomi David, tare da abokin aiki na
Muhammad Abubakar Suleiman.
Ke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau shirin namu zai karkata ne ga ɓangaren kiwon lafiya, motsa jiki da kuma ado da kwalliya. Bayan nan kuma akwai shirin nan na Dandalin Taurari tare da TY Shaba. Muhammad. Ya gida?
Naomi, barka da wannan lokaci.
Lafiya kalau.
An tashi lafiya?
Lafiya lau, kwalle ka tafi kyau.
To taki ce nake ganin kamar tafi kyau, gashi kamar Balarabiya.
Taka ne tafi kyau.
Na da zan ce miki ko mu koma abin da Larabci ne, amma dai.
A wanne? Muhammad, gashi mun shigo satin zaɓe dab da dab.
Kwarai da gaske.
Na'am, wani sako kake da shi a ga masu kallo?
To sako dai guda ɗaya ne kamar yadda muka saba faɗa.
Na'am.
Burinmu shine a sami wato zaman lafiya a duk inda ake.
Gaskiya.
Babu wani wata riba da mutum zai samu idan ya ji wa wani ciwo ko ya kashe wani ko ya kasara wani ko ya ƙona wajen sana'arsa.
Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya.
Ribarmu shine ita ce a sami zaman lafiya kuma a yi zaɓe lafiya. Ta haka ne za mu ribaci dukkanin abin da zai biyo baya na sakamakon zaɓe.
Gaskiya. Kuma Muhammad, gaskiya abin yana matuƙar ba da sha'awa. Kaga yanzu an shiga satin zaɓe amma shiru kake ji, ba wani hayaniya, ba wani tashin hankali. Za mu ce gaskiya kan mage ya waye kamar da
Kwarai da gaske, duk da akan ɗan sami wasu abubuwa dai na ɗan rashin jin daɗi, za ka ga kamar lokacin yaƙin neman zaɓe irin gwaje-gwaje na tashin hankali da hayaniya da ake yi.
Na'am. Ana ta yi yauwa.
To amma dai abin ya yi an samu ci gaba sosai ba kamar a baya ba.
Ya ɗan lafa gaskiya, ba laifi an lafa.
Kuma muna ƙara jan hankalin musamman matasa su guji waɗannan shaye-shayen da suke yi ana amfani da su.
Na'am.
Duk wanda ya baka ƙwaya ya sa hankalinka ya gushe ko kuma ya jefa ka cikin halin ƙaƙanika, musamman wajen ko ka kashe ko a kashe ka, tabbas ba masoyinka ba ne, ƙwarai da gaske.
Ko kuma a kashe ka. Gaskiya kam, ƙwarai da gaske. Da fatan dai an ji wannan kirye-kiryen da muke yi, kuma da fatan dai za a ɗauki shawarwarin da muka bayar kuma a yi amfani da su, a fita a kada kuri'a, a koma gida a zauna a ji a jira sakamako kenan. Kuma fatan mu Allah ya sa mu ga wucewar wannan zaɓen lami lafiya. Mama, ga coach nan da Aminu sun shigo.
Kafin mu je ga zaɓe, bari mu ma mu zaɓi Aminu wajen motsa jiki.
Bara mu zaɓa jikinmu ba, gaskiya ne. Aminu, barkanka da shigowa.
Ɗan saurayi.
To Muhammadu, godiya muke. Masu kallon, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin motsa jiki tare da ni Aminu Awal, da kuma yau ma dai zan ce Coach Munzali ya ƙara samun damar shigowa domin ya ƙara koya mana wani abu wanda zai inganta lafiyarmu da kuma sa kasan coach shi kanshi jikin ana motsa shi za ga jikin yana yin kyau.
Na'am. Ai ƙwari ma yake sosai.
Eh, kuma ga mutum ya tara shekaru haka man kai yanzu shekarunka in aka ɗaura wani ba zai iya hawa ba.
Kuma 30, 30 da
Ba zai iya ɗauka ba, amma kai gashi ras kake.
ko?
Eh mana.
Kai ma ai gashi duk tafiyar tamu.
Yadda ka san ɗan 18 ko 20.
Na gode ka ɗana.
Coach, yanzu me za mu yi?
To Amin dai wannan satin abin da ya dace mu yi gwiwar dai mu ɗan taɓa gwiwa da cinya da ciki.
Okay. Okay.
Tunda dai ana yi ne don amfanuwar jama'a, kuma yawanci mutane matsalar da take yawan damun su kenan.
Eh, gaskiya ne.
Idan muka taɓa, wanda yake kallon mu in ya bi mu a hankali, insha Allah duk inda yake riƙewa zai daina riƙe masa da yadda yake mai ciwo.
Eh. Zai ɗan saki. Okay.
Yanzu Aminu, ɗaga ƙafar mu za mu ringa yi, hannayenmu muna tafa a ciki, yawwa, kowace ƙafa a lokaci ɗaya za mu ringa yi, mu yi 20 mu ƙara 20 mu ƙara 20.
Haka? Okay. Haka za mu dinga yi? Haka?
A'a, hannun dai yana ƙasa.
Okay, haka?
Eh, to mu fara.
Okay to.
Ɗaya, biyu, cinya ka ringa ɗaga ta sosai. 11, hannun ya ringa taɓa sosai. 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Kaga da Naomi za ta dinga mana waƙa wannan tafin da muke kamar kiɗa ne. Au, har mun gama?
Oh, tuɓu-tuɓus. To mu ƙara yi don masu kallon mu su ga yadda hannun namu zai ringa.
Okay to. Eh, to shikenan.
To mu je Aminu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ashe 20 ɗin zan iya yi na takura sai da muka sake. Kaga 15 na tsaka na kaka.
Ai ka yi ƙoƙari ma a Sosai.
A hakan? Tunda ba saba ne ba ko?
Gaskiya ne Aminu.
Kasan yanzu suna nan suna ta mun dariya wannan ragon.
Ai ba rago ba ne, kana ƙoƙari sosai.
Ba kowa ne zai iya goman ba. Yanzu ka samu mutum mai randame man ciki da gabjejen cinya.
Haka ne. Eh, a ga goma Yin goma a wajensa gaskiya akwai aiki.
Kaga akwai aiki.
Sai dai a hankali a hankali a hankali sai kaga goman ta sa.
Biyar ma da ƙyar zai yi. Yawwa. Duk da dai ragwanci na fosu. To coach.
Na'am.
Yanzu hakan da muke yi kaga yana dukan ciki. Idan mutum yana da ƙaton ciki zai dinga tura cikin kenan ko?
Yawwa, yana matse ciki.
Eh.
Lokacin da kake ɗagawa kaga cikin tattarewa yake.
Eh, ya tattare.
Cinyarka ta yi motsi, gwiwa ka ta ɗaga. Kaga an samu abu uku a lokaci ɗaya kenan.
Gaskiya ne.
Shine amfani wannan.
Ka kenan gwiwa zai ji, ƙugu zai ji, zai tura.
Ƙugu zai taɓa, ciki, Hannunka zai taɓa.
Ok, tunda hannun shi ma ana ɗan mai haka.
Hannun ana tura shi ba, kaga abu uku zuwa huɗu an same shi.
Eh. Gaskiya ne. To kuma kaga za a yi gumi.
Na'am.
In aka gumi kuma maiƙo zai fita.
Ga gumi nan ni ina yi. Ai maiƙo sosai ma.
Amma ni ban yi gumin ba.
Kai abin na gaya ma haka Allah ya halicce ka.
Ok.
Duk abin da za ka yi da wahala ka yi gumi. Halitta ce. Amma yin kana motsa jiki gumi yana fitowa ai samun lafiya ce.
Alama ce. To ni bana samun lafiya. Ok.
A'a, ai akwai wanda Allah yake halittarsa haka.
Eh, ba taka.
Ba za su yi gumin ba.
Ok.
Amma dai mai yin gumin da in yana yi ai nasara ce insha Allah.
Eh, daban yake. Gaskiya ne. To masu kallon mu, kun ga dai abubuwan da za ku dinga yi wanda zai dinga rage muku teɓa kuma ya taimaka ma ƙugu da kuma gwiwa, musamman mutanen da suke yawan fama da laluran gwiwa gwiwa.
Na'am.
Dan za ka ga da matashi ya kai shekara 40 yana gotawa, kaga Usman Jalingo yana gota 40 daga lokacin ya fara complain ɗin gwiwa.
Gaskiya ne. A Usman har yayi 40, ana ɗauka 20 da 'yan kai.
Ya ɗan gota 40 kaɗan. Eh.
Amma gaskiya saurayi ne bai ja da yawa ba.
A hakan ba ko? To masu kallon mu, duba ganin lokaci zan ƙara harba ku wajen su Naomi da Muhammad domin su ci gaba da gabatar muku da shirye-shirye na Gari Ya Waye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa.
A ina.
Don haka ku ci gaba da kasancewa da mu. Naomi, gare ku.
Masha Allah Aminu, barkanku da ƙoƙari.
To Aminu, mun gode ƙwarai da gaske. Na'am.
Ana ɗan ƙoƙartawa dai, rakin yana ɗan raguwa ko?
A'a, ba laifi. Ba ka san sai a hankali. Ni kan ba na son yi magana kada ya ce wai ai shi to ai yana dan ƙoƙari shi yana yi a fili muna gani.
Ƙwarai. To ba laifi, kin san an ce wa inda sabo yau da gobe ana ta yin abin da ya kamata a ce an zama ƙwararru ma.
Eh. Eh. Yau da gobe za a saba.
Ke ɗin ma ina ganin wata rana za mu baki dama ki zama.
Sosai ma kuwa. Ai ba laifi, ni ina dan motsa fa.
Aha.
Ka sa to ai ni ba sai lalle sai na je a filin da ake motsa jiki ba, ko ina cikin ɗaki na ina kan gado kafin dai in fito haka ina yi.
Kin san ban manta da batun da muka yi ba na ganin cewa kin rage ƙiba.
Eh, tumbi.
To dai gashi nan dai baina baina dai ba yabo ba fallasa.
A ya a ba laifi dai gaskiya. Gaskiya ba kaka fallasa ni. Eh, an dan rage ai gaskiya, an rage, ba laifi gaskiya ne.
An ɗan rage ba laifi.
To masu kallon mu, shirin a motsa jiki kenan, da fatan kun amfana da wannan shirin. Bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci jim kaɗan muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Za mu sake shiga cikin shirin inda a yanzu za mu je zangon nan na ado da kwalliya. An zo gabar masu ado masu kwalliya.
Ado da kwalliya an zo. Eh, ka san kusan kullum da aka ce ado da kwalliya kawai kusan tunanin kowa karkata yake ga ɓangaren mata.
Mm. Mm.
To wai su mazan ba sa ado ba sa kwalliyan ne?
A wai kin san idan aka ce kwalliya mutane sukan kawo ta ga irin 'yan dabarun da ake wa fuska.
Eh. Eh, eh, ake wa fuska.
Eh, a yi hawa na ɗaya, a yi hawa na biyu, a shafa wannan.
Wani ya ce ana ɗora concrete da foundation.
Yawwa, to shi yasa dama da an ce kwalliya aka fi kawo mata. Maza sukan iya fita a gurguje.
Haka.
In kin ga mace ba ta kwalliya to kila ana jami'a ne an kusa yin jaraba. Za a fito ana manta da kwalliya.
Au, Allah ko? Sai a fito kawai wasannin ake shafa a fuska.
Ana mantawa lokacin.
Saboda nuna mutum mata suna serious din za a je karatun nan. Ka san lokacin jarabawa kowa da tsuwa yake.
Ƙwarai da gaske. Haba.
A sosai ma kuwa. To masu kallon mu, idan kun shirya bara mu kasance tare da Hauwa Awwal Sa'ad a cikin shirin ado da kwalliya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Ado da Kwalliya. Sunana Hauwa Awal Sa'ad. Yau shirin namu zai tattauna da Hassana Aminu Ibrahim, wanda aka fi sani da Hasis Unique Blend. Za mu tattauna akan ɗaurin ɗankwali wanda ake yayi na amarya da ma wanda ba na amare ba. Sai ku biyo mu cikin shirin ku ga yadda shirin zai kasance. Hajiya Hasi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hauwa.
To da farko, shi wannan ɗaurin ɗankwali da ake yayi yana da nau'ika kamar guda nawa?
To nau'ikan shi da yawa. Da akwai turban, turban dai ake ce mashi for now, shi yake trending, kowa 'yan mata casual da bridal amare duka shi suke so.
Okay. Eh. Okay.
Tom da akwai mai rules.
Okay.
Turban ne kamar naki na kanki, zaki ga rules ɗin a gefe, yana yi wa bridal kyau sosai ma.
Shi amare kenan?
Yauwa. Still casual ma suna yin shi. Akwai kuma Zahra Buhari wanda 'yan mata suka fi yin shi, that's casual, wanda ake yin shi na gaban goshi.
Na gaban goshi wannan tuntun za a dawo da shi gaba ko kuma?
A'a, wannan ai rules ce. Na ce kin ga sunan shi ma daban.
Okay.
Wannan turban ne mai rules. Wancan kuma Zahra Buhari do irin.
Okay. Wanda ake kamar ture ka gatsiya.
Yauwa, yauwa, kin gane. Tom shi kuma casual ne suka fi yin shi.
Okay.
Da akwai kuma mai V shape turban ɗin.
Shi Zahra Buharin ba a yi wa amarya?
To ya danganta, maybe in tana so, amma bai fi ba a fiya ba.
Okay.
In tana so, kin san kuma abin da kake so.
Okay.
Ko eh, ko da ba a yi, in kina so shi za a maki.
Shi za a yi mata, gaskiya ne. Okay.
Da akwai kuma mai V shape.
Okay.
Turban ne shi ma, da wanda kawai an yi V shape ɗin ba komai a yi turban ɗin a yi rolling ɗin shi, wanda ya fi wa masu gaskiya doguwar fuska kyau. Kamar nakin nan rules ɗin nan ya fi wa masu ɗan faɗin fuska kaɗan.
Eh.
Amma do mai doguwar fuskan ma za a iya mai. Amma wancan ya fi musu kyau. Shi ma ana ɗan yi mashi flower da kuma wanda ba a flower, kawai V shape ɗin ne nan. Da kuma wanda in an yi V.
Shi V shape ɗin daga wurin flower yake ko kuma?
A'a, daga goshinka haka za a yi, daga nan za a yi V ɗin.
Okay. Sai wanne ne kuma, ko kuma daga shi wannan mai tuntun a gefen sai mai V shape ɗin sai Zahra Buhari, iyakacin su kenan?
Turbans akwai different turbans. Saboda kamar wani abu ne creativity da kanki, maybe ma yanzu ba sai kawai mutum ya kawo fabric ɗin shi da kin fara idea zai zo miki, za ki making abu kuma kiga ya zama turban mai kyau.
Okay. To yanzu da kika yi zancen fabric, su fabric ɗin wani iri ake amfani da su wurin ɗaurin ɗankwali, ko kuma in ce akwai wanda aka ware na kamar shi kin ga wannan na kaina, akwai wanda aka ware za a yi da shi, ko kuma shi Zahra Buharin akwai wanda aka ware?
Ko wanne ma za a iya yin shi. Kin gani? Za ka iya yi ma turban, ana iya musamman mai rules ɗin nan, za ki iya yi da ashoke, za ki iya yi da raw silk, amma raw silk ɗin ya zama ba mai santsin nan ba irin na da yanzu, kamar dai na kanki ɗin nan.
Okay. Okay.
Ko kuma za ki iya yi da atamfa, lace, komai ma haka. Zahra Buhari ne kaɗai za mu iya cewa ba za a iya yi da ashoke ba. Saboda kin ga yana da tauri kuma kin ga yadda abin yake.
Okay. To yanzu Hasi, shi wannan ɗaurin ɗankwalin da wani irin abubuwa kayan kwalliya ake ɗaura shi, ko in ce accessories ake ɗaura shi?
Eh to, da abin da ake amfani da shi kawai pin ne, office pin. In za a yi amfani da, in za a yi ɗaurin shi kaɗai ake sakawa. Sai dai kuma in ya danganta bridal ce amarya, ana ɗan sa mata ko ɗan wani flower haka a ƙara kyan abin, ɗan flower kamar daga gefen rules ɗin nan naki, ko ɗan accessory ko ɗan clip haka.
Okay.
Ko kuma idan
A ni ba za a sa fa a gefe ba. Sai an
Ko kuma idan ya danganta, maybe ta sa veil ɗinta kuma material ɗin yana da flower, za a iya ciran flower jikin fabric ɗinta duka sa a kan turban ɗin, da pins haka a Mamman nan.
sai a ɗan lilliƙa haka a jiki. Ok, to Hasi, mun gode sosai.
To ni ma na gode.
Masu kallon mu, kun ji yadda hirar tamu ta kasance tare da Hassana Aminu wadda aka fi sani da Hasis Unique Blend. Sai ku biyo mu wani satin in Allah ya kai mu. Ni Hauwa Awul Sa'ad nake cewa ku huta lafiya.
Ɗaurin ɗan kwalin zamani kenan a cikin wannan shiri na Ado da Kwalliya. Ina ganin ana yayin wannan ɗauri kowane lokaci a wannan shekarar zan ga ɗaure-ɗaure ne daban-daban.
Ana yayin shi gaskiya sosai ma kuwa. Eh.
Shi yasa ma nake tunanin ke ma ɗin ya kamata in ga wani salo.
Gaskiya in fara ba?
An ce akwai Yemi Alade.
Eh, ni akwai mana, ka san Yemi Alade mawaƙiyar nan ita ta tashi nata ko?
Eh, wani murɗe shi ake a murtuke shi wani sauko nan.
Muhammad. Murɗewa yake yi. Kuma wallahi Muhammad fa da zafi.
Haba.
Eh ka to ai dan kwali ne kaman aka murze maka wannan abun aka ɗora maka da kasan wani nauyin kayan aka ɗora maka.
Eh. Kada ki ce min wai adon nan ana yin shi ana shan wahala da Allah.
Ah, ai ba a cewa ko ba kawai. Baka ga wasu suka kwalle ko dariya ba sa yi ba.
Kawai cikula fuska suke yi.
Mm.
A to ai haka ne.
Kamar shi wancan dan abin da aka ce, wannan fankan nan da kuke sawa, ita mai kama da mafucin nan namu na yara.
Wanne?
A wancan ɗaurin Eh, fankan nan.
Fankan nan? Muhammad, kaka gaya mana magana. To ai da shi muke kwalle mu kam.
Eh, wa ita fankar a wani lokaci an ce ba a son girgiza kai da yawa saboda kada ya je ya faɗi.
Eh. Eh mana, kai ya je ya faɗi. Ka san wasu da pin suke haɗa, wasu kuma kawai ba pin, wanda suka kware ne ba sa sa pin, amma wanda kawai suke koya kuma mafi akasari ka ga shi wannan ɗaurin sai an samu ɗan roba ko kuma mani kaɗin nan da ake sa wannan kan bebin nan aka ake ɗorawa. To saboda wasu suna da ƙananan kai haka, idan suka ɗora sai an sa pin an ƙara tamkewa ya haɗu. Wasu ma har tamkewa fa ake da gashin.
Na'am.
Ana shan wahala fa wajen kwalliyar amma ba za mu daina ba.
Ana shan wuya dai wajen kwalliyar nan.
Eh, a ina?
Ba za a daina ba.
Ai yanzu muka fara.
Sai ma sake kirkiro sababbi ake ta yi. To da wuya dai, amma an ce kuma da daɗi, saboda idan aka yi kyau ana samun menene ta goma shine?
Sosai ma kuwa. Da daɗi. Ba laifi, canji, canji.
Canji. Ana samun canji idan an yi kyau. Wannan dalilin ya sa muke ta ganin salo daban-daban na ɗaure-ɗaure, musamman daga 'yan mata na wannan lokaci. Da fatan ana jin daɗin dukkanin shirye-shiryenmu, musamman a cikin wannan zango na ado da kwalliya. Naomi, idan kin shirya, bari in baki dama ki je ki wani ado, mu je hutu takaitaccen lokaci ne.
Na shirya. A unje ɗaura wani ɗan kwali? To mu je mana na dasin ɗaura wani ɗan kwalin. To masu kallon mu, mu je mu ɗan huta kaɗan, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Ta masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A daidai wannan lokacin kuma mun karɓi bakoncin injiniya Sa'idu Waziri, wanda coordinator ne a ƙungiyar JDS 11 Initiative, inda za mu tattauna da shi, wanda zai gaya mana me shi wannan ƙungiyar ta kunsa. Sai ku biyo mu domin ku ji yadda hirar tamu za ta kasance. Injiniya, barkanka da shigowa.
Injiniya, assalamu alaikum.
Barkan ku, alaikum salam.
Barka da zuwa.
Na'am.
Yawwa, sannun ku.
Yawwa.
Yawa. Injiniya, ita wannan ƙungiya ta JDS 11 Initiative, menene ma'anar wannan JDS 11 I Initiative din, sannan kuma me ƙungiyar take, me makasudin kafa wannan ƙungiya?
To, masu kallon mu, barkan ku dai. Ita wannan ƙungiya ta mu ta GDS 11, ma'ananta gabaki ɗaya shine Jewel Digital Screen 11 Initiative.
Na'am.
Shi Jewel ɗin slogan ne na jihar Gombe.
Na'am.
Na'am.
Yawwa, shi kuma digital screen ɗin hanyar sadarwa ce ta zamani wanda ya haɗa da TV da kuma multimedia duka.
Na'am.
Shafin intanet da sauransu. Sannan shi kuma 11 Initiative ɗin, muna da ƙananan hukumomi 11 a jihar Gombe. Daga kowace muna da mutum ɗaya wanda ke representing local government na 11 na garin Gombe.
Gaskiya.
So shi ɗin ka haɗa gaba ki ɗaya zai baka wannan. Kamar yadda logon da yake ɗauke a gaban hular da nake sanye da ita.
Na'am. Na'am.
Gaskiya ne, na ga Joel, na ga logon abun ya yi ɗan yi kyau ma Muhammad.
Mm.
Haka ne.
To shin me ya ja hankalin kuka kafa wannan ƙungiyar?
To, mun duba ne muka ga cewa yanayin yadda siyasa take a arewa da kuma Najeriya gabaki ɗaya, da ya kamata mu nemo ta hanya banda yadda 'yan siyasa suke zuwa rally a cikin ife-ife da wasu abubuwa, mutane ba sa sanin ma me wace manufa suke zuwa mata da su.
Mm. Mm.
So muka ga cewa ya kamata mu fitar da wata hanya na tafka muhawara tsakaninsu, sannan kuma da bibiya na abubuwan da suka ce za su yi ma jama'a.
Mm. Na'am.
Gaskiya ne.
Wato a taƙaice, baya ga muhawarar da kuke shiryawa, kukan bibi alƙawuran da su 'yan siyasa suka yi wa jama'a lokacin gangamin zaɓe.
Sosai.
Wasu alƙaluma kuke amfani da su wajen bibiyar irin su alƙawuran da 'yan siyasar suka yi?
Yawwa, akwai na ɗaya a kuma na da set objectives ɗinmu, kamar na ɗaya shine haɗa ita muhawaran.
Mm.
Kuma bayan mun haɗa muhawaran nan, dukkansu kowa ya miƙa mana manifesto, ban san manifesto da Hausa ba, manufofinsu da Hausa.
Na manufofinsu kenan. Mm.
Sannan kuma kamar yadda muka sani, mu 'yan jihar Gombe ne, mun san abubuwan da suke damun jihar Gombe, wanda mun musu tambayoyi a kai kuma kowa ya faɗi ga hanyar da zai bi.
Mm.
To a cikinsu nan duk wanda ya ci, za mu bibiyi wa'annan abubuwan ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya da ya faɗa.
Mm.
Sannan kuma za mu wallafa su a magazine, da kuma muna da page ɗinmu na Facebook da YouTube channel da Instagram da Twitter da dai sauran wa'annan abubuwan bayan kwana 100.
Mm. Mm.
Sannan duk ran da ranar siyasa ta zago, wato na 29 ga
Da 9 ga watan Mayu.
Tara kenan.
watan Mayu.
To a injiniya, ka yi ta maganan Gombe, wai shi wannan ƙungiyar kawai a Gombe ko kafa ta ne ko kuma kawai a duka na a faɗin Najeriya?
To a yanzu wannan abin da muka yi na wannan ƙungiya shine muke kiran shi pilot copy.
Mm.
Yawwa, muna so mu gwada a jihar Gombe saboda a arewa maso gabas, ba wai batun son kai ba ko wani abu, jihar Gombe ta yi fice.
Mm.
So muna ƙoƙari mu fitar da ita Ga sauran jihohin Najeriya saboda ta zama abin misali. Amma muna tunanin nan da shekara 4 idan siyasa ta sake zagowa, za mu faɗaɗa shi zuwa jihohi biyar na arewacin Najeriya.
A wannan na san kun riga kun sami kamar muhawarar da kuka shirya a kamar sati 2 da suka gabata.
Haka.
A bisa ga abubuwan da ka gani a lokacin da kuka haɗa wannan ita muhawara, shin kana ganin akwai alƙaluma waɗanda za ku yi amfani da su, ko kuma daga manufofi na 'yan siyasa sun ba ku cikakkiyar haɗin kai yadda kuke buƙata wajen kamar halartar ita kanta muhawarar da kuka shirya ɗin?
Eh, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mun gode musu su 'yan takara. Daman kafin ma mu fara wani abun duka sai da muka tura musu takarda na cewa ga abin da muke so mu yi. Yawwa, kuma su ma abin ya amfane su, saboda akwai lokacin da za ka je harkan tallata kanka, ife-ife da wasu abubuwa da menene ba ka samu ka faɗa bare a saurare ka. Amma kaga wannan ya ba su dama sun yi magana akan abubuwan da suke so. Sannan mu kuma 'yan jihar Gombe ne, mun san me ke damun jihar Gombe, mun musu tambaya a kai kuma za mu samu su ido a kai. Sun ba mu haɗin kai, mun ji daɗin abu.
Gaskiya ne. To tun da wannan ƙungiya ta kaga ba kai kaɗai zaka na zuwa kuna samun wayanda suke wani irin alkawarin za su yi kaza, in suka ci kaza su yi kaza ba. Kana ganin babu personal interest? Wani ba zai ce son kai ya ce ai ya wanda ma bai faɗa ba ya ce ya faɗa, ya yi mishi cover up, ya ce ai ya ce zai yi kaza, in bai yi ba ma ya zo ya rufe shi ya ce ai ya dama bai ce ba zai yi ba. Ba ku da wannan personal interest ɗin?
Ok, kamar da yadda kuka tambaya da wasu alƙalma za mu yi amfani da su, mu muna da hanyoyin da za mu duba wannan. Yanzu bari in ba da misali. Ka yi magana akan cewa za ka tallafa wa ƙananan manoma da abu kaza da abu kaza, ko ba haka ba? So in za ka wannan abin, za ka yi shi ne ta hanyar ma'aikatar gona. Kana da kwamishina, kana da wasu. To mu za mu je mu nemi takaddun, mu yi magana da shi kwamishina da komai, me da me wanda kuka ma mutanen nan, kuma wani waje ne kuka gwada wannan abubuwan. Idan ya gaya mana, za mu tafi har wa'annan wajaje, za mu je ƙauyuka mu samu wa'annan da aka ce an ba ku tallafi kaza, an muku kaza da kaza, shin haka ne ko ba haka ba ne?
So da yawa idan aka ce ƙungiya a siyasance, 'yan siyasa sukan yi masu kallon kamar akwai wani lokaci kwaɗayi da 'yan ƙungiya sukan je da shi. Kungiya irin taku, akwai wani shiri da kuka yi wajen ganin cewa son zuciya da kwaɗayi bai shigo ciki ba, musamman wajen gudanar da ayyukanku, kada a zo ana tafiya kuma kila manufofin naku su koma gefe, musamman idan aka samu madafan iko kuma kuna tsoro ko kuma gudun ganin cewa ba ku sa son zuciya ciki ba wajen ɓata wa suke da madafan iko?
Haka ne. Yanzu na farko shine wannan ƙungiyar tamu is registered, sannan kuma muna da partnership. Daman babban matsalar da ake samu shine in ka je ka tambayi mutum ya taimaka maka da wani abu, saboda wannan abin da muke yana buƙatan kuɗi da za ka haɗa abubuwa. To babu ɗan takara guda ɗaya da muka je muka tambaya ya ba mu wani abu. Mu muka je muka nemo hanyar mu ta hanyar partnership da ƙungiyoyi masu zaman kansu, NGOs da yawa, kamar ISMPH, akwai CISLAC, akwai kuma NITDA, saboda bibiya yana ɗaya daga cikin ayyukansu na taimaka ma irin ƙungiyoyi namu haka wajen hanyar bibiyan abu ta shafin intanet, website da wasu abubuwa, maintenance shi da wasu abubuwa, sannan kuma da wasu ƙananan ƙungiyoyi ma dai duka.
Na'am, injiniya, tun da wannan ƙungiya ta ku sabuwar ƙungiya ce, ba ku ganin akwai irin matsalar za ku fuskanta nan gaba kuwa? Kana ganin akwai wani matsala da kuke ganin za ku fuskanta nan gaba?
Eh to, ba za a rasa ƙananan matsaloli ba, saboda wajen fahimtar da mutane. Wannan abin kafin muka fara shi mun yi wajen shekara ɗaya muna shiri. Samo mutanen ma ka musu bayani su yadda aiki ne. To kamar yadda na faɗa muka ce muna ƙoƙarin faɗaɗa shi zuwa wasu jihohi, su kin ga kuma na da babban aiki.
Wani yunkuri kuke wajen ganin cewa to kun sada abin naku da wasu jihohin kamar yadda aka ambata? Yau kamar rana ce ta zaɓe na shugaban ƙasa da kamar 'yan majalisa. A shin kana ganin nan gaba daga ɓangaren arewacin Najeriya kaɗai za ku fara, ko kuma arewa maso gabas kamar yadda Gombe take a ciki yanzu, ko za ku faɗaɗa ne zuwa duka arewacin Najeriya kafin kila wata rana a je abin ya mamaye ƙasa baki ɗaya?
Eh, za mu faɗaɗa duka arewacin Najeriya. Za mu zaɓi wasu, mun fi so mu dinga ɗaukan jihohin da za su zama misali ga sauran. In muka samu yadda muke so, saboda ba abu ne mai sauƙi. Dole ka bi abu a hankali a hankali, daki daki. Za mu daga kowane, muna da zone guda uku a arewa. So za mu zaɓi na farko jihohin da suka fi fice a kowane
To a ƙarshe, tunda yau ranar zaɓe shi, akwai wani kira da za ka yi ga al'umma akan wannan zaɓe da ake gudanarwa a wannan rana?
Eh, shine to kiran da zan mutane shine kar a yi tashin tashin hankali saboda wannan da wancan. Kullum kamar yadda muka fitar ma da mutane irin wannan platform namu, ku tsaya ku ji meye wace manufa ɗan siyasa yake da shi. Kada ka duba yana fati kaza ko yana kaza.
Na'am.
A'a, meye zai iya muku, wani abun da ya faɗa akwai ma'ana a cikin su.
Na'am.
Sannan ka kasa kunne, ka sa ido, ka bi bayan ka zaɓe shi, wa'annan abubuwa ya aiwatar da su, bai aiwatar da su ba, so da nan gaba in ya zo ya dawo muku da kuna ce mishi ai ka ce za ka kaza ba kai kaza ba, wanda mu gwada wani in kuma kai to mun ga kai za mu ci gaba tare da
Na'am. Na'am. Masha Allah, injiniya, mun gode ƙwarai da
To gaskiya injiniya.
so ni ma na gode
Mun gode ƙwarai da gaske.
mun gode ƙwarai da gaske.
sannan yawa.
Masu kallo, injiniya Sa'id Waziri kenan, wakilin wannan ƙungiya ta JDS 11I, wato 11 Initiative kenan, daga jihar Gombe, wanda suka kafa wannan ƙungiya domin bibiyar alkawuran da 'yan siyasa suka yi da kuma haɗa muhawara tsakanin 'yan siyasa ɗin domin jin manufofinsu idan lokacin zaɓe ya yi. A wannan lokaci da muke fama da zaɓe, mun ji irin shawarwarin da yake bayarwa, da fatan kuma za a yi aiki da su, da fatan kuma an ji daɗin kasancewa tare da mu a wannan zango. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Thomas kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A daidai wannan lokacin mu mun karɓi bakoncin Nuhu Usman daga ƙungiyar Kristocin mazauna arewacin ƙasar nan, wato Nusibon kenan, inda za mu tattauna tare da shi. Barkanka da shigowa, Malam Nuhu.
Sanin ku da huta ya.
Nuhu, barka da zuwa.
An yi lafiya?
Lafiya.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Lafiya kalau. Mun wayi gari lafiya ne tunda safiya ce.
Safiya ce ba?
Safiya ce.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Lafiya kalau.
Sallah
Nuhu, wannan ƙungiya taku Nosibo, menene makasudin kafa ta a tashin farko?
A makasudin shine domin a wayar da kan Kristoci mazauna arewacin Najeriya.
Na'am.
Domin dangane abin da ke cewa na harkan siyasa da kuma dangane da matsalar sai da katin zaɓe.
Na'am.
Mm.
Domin a wayar al'umma cewa wannan abun nan ba shi da amfani.
Na'am.
Mm.
Kuma kowa ya fito cewa ƙuri'arsa san ra'ayinsa ba da tilastawa ba.
Na'am.
Mm.
Sannan kuma kada a guji cewa ni ba zan jefa zaɓe ba don ba ruwana,
Na'am.
Mm.
ba shi ba ne, ba zai taimake mu ba.
Gaskiya.
Mm.
Amma muna so kowa ya je ya dangwala son zuciyarsa ko kuma son ra'ayinsa.
Na'am.
Na'am.
Yawwa.
To shin a Malam Nuhu, bincike kuka yi cewa a su Kiristoci ba sa dangwala shi wannan zaɓen ne, ko kuma suna sayar da katunan su? Bincike kuka yi ne ku samu wannan ɗin?
Eh, ƙwarai, na ji daɗin wannan tambaya. Mun yi bincike mun gano cewa yawancin kristocin sana su bai dame su ba.
Na'am.
Mm.
Ai mu kawai mun zo cin albarkacin gari ne, za mu tafi bayan shekaru kaza.
Na'am.
Mm.
Kaga kuma kana wari da kai za a dama dole.
Gaskiya.
Mm.
Ƙuri'arka yana da amfani a wannan lokacin zaɓen. In
Na'am.
Mm.
har ka ce ba za ka yi ba, akwai damuwa.
Na'am.
Wani zai zo ya yi kuma ka ce kai an manta da kai ko kuma ana ƙuntata maka.
Mm.
Shine ke muka to ya kamata mu da kan al'ummar mu gaba ɗaya, lokacin zaɓe ya zo, kowa ya je ya dangwala.
Mm.
Na'am.
Mm.
Ai ba sai na koma jiya ta asali zan yi wannan zaɓen nan ba. A nan na yanke kati, nan ya kamata na yi shi.
Mm. Na'am.
Gaskiya ne.
To da yake ita wannan ƙungiya taku na fuskanci kamar tana da alaƙa kai tsaye ne da abin da ya shafi zaɓe.
Mm.
Akwai batu na rashin samun jituwa ko kuma lokaci tashin hankali da ake fuskanta lokutan zaɓe.
Mm.
Shin kuna yunƙurin wayar da kan al'umma, musamman naku na Kiristoci, wajen ganin cewa an samu zaman lafiya a lokacin zaɓe?
Ƙwarai kuwa, muna wayar da kansu musamman wurin zaɓe.
Mm. Mm.
Zaɓe ba abin tashin hankali ba ne. Ba abu ne wanda in na ci ban ci ba zan tada hankali ba, shi ba ne.
Na'am.
Mm.
Kullum mukan gaya musu in ka je ka jefa ka nuna ka addu'a ne.
Na'am.
Mm.
Allah ya shige mana gaba, Allah ba mu da za su yi mana aiki.
Mm.
Muna gaya musu tashin hankali ba shi da amfani ko kaɗan.
Gaskiya.
Mm.
Kowa ya yi abin da i dace. In muka yi haka za mu zauna lafiya a ƙasar mu Najeriya
Gaskiya ne.
Na'am.
da kuma arewacin Najeriya gaba ɗaya.
Na'am. To shi dama wannan ƙungiyar kun yi shi ne musamman saboda lokutan zaɓe ne, ko kuma a dama akwai wani manufa da kuka yi saboda shi, to akwai wani manufa da kuke da shi da yasa kuka kafa wannan zaɓe, kuka kafa wannan ƙungiyar, ko dama saboda kawai lokacin zaɓe ne yasa kuka kafa?
A'a, ba saboda zaɓe kaɗai ba.
Na'am.
Mm.
Saboda yawanci za ga matasan namu ba aikin yi.
Mm.
Wasu sun shiga harkan shaye-shaye.
Na'am.
Mm.
Wasu ma sun shiga suna harkan daba.
Mm.
Muka ce to dole ne muna bin su ƙungiya ƙungiya da akwai taro na matasa mu je muna waye da kansu.
Mm. Mm.
Wani sa mukan haɗu da jami'an ƙwaya a zo a musu bayani akan illar wannan ƙwayoyin nan
Na'am.
Mm.
da kuma dabanci. Ba lallai sai lokacin zaɓe ba.
Mm.
Don lokacin zaɓen mun fi mai da hankali sosai akai, lokacin ne ake amfani da matasa Fiye da sauran lokatai.
Mm. Mm. Na'am.
Domin lokacin za a iya ba su abu su sha su hayyacin su su je su yi barna,
Mm.
Na'am.
a zo a kama ci ɗan gidan wane ne ko kuma ga addininsa. To shine abin da ba ma so.
Mm. Wannan batu da ka ɗauko ya zo a kan gaba, saboda su matasa kamar yadda ka ambata su ake amfani da su a lokutan zaɓe, kuma batu na shaye-shaye da kuma rashin ingantaccen ilimi da shi ake ribata su.
Yes sir.
Zuwa yanzu akwai wani mataki da kuka ɗauka na ganin cewa kun wayarwa matasa kai a kan irin illolin waɗannan abubuwan, musamman a irin wannan lokaci da muka tsinci kanmu na zaɓe da ake tunkara?
Gaskiya muna ƙoƙarin wayar musu da kai musamman dangane da harkar shan ƙwaya.
Mm.
Mm.
Don ko da mun gansu on our own mukan kira su mu zo mu yi musu bayani, muna musu illar wannan.
Mm.
Mm.
Inda kuma muka je akwai taron matasa, ba lallai sai ɗarikan ECWA ba.
Na'am.
Mm.
Yawancin ɗariƙu muna haɗa da youth camp da sauransu,
Mm.
Mm.
mu je a ba mu lokaci ko kuma mu kira waɗanda wannan ainihin aikin su ne su musu bayani akan illolin shan ƙwaya.
Na'am.
Mm.
Sannan kuma dangane da rashin samun sana'a, muna tunani nan gaban Allah ya buɗe mana hanya
Mm.
Mm.
za a koya musu sana'o'in dogaro da kansu.
Na'am.
Na'am.
Ba sai an dogara da gwamnati ba ko kuma kana, amma kai ka dogara da kanka, wannan naka ne ba na wani ba.
To Malam Nuhu, duba da cewa mun riga mun shigo cikin watan zaɓen ki ne ko mu ce shekaran zaɓen ki ne, wani kira za ka yi wa mutane gabaki ɗaya da su kiristocin ma da wanda ba kiristoci ba duka dai akan zaman lafiya kuma akan wannan shi zaɓen da za a yi?
Eh, gaskiya babban kiran ma'anan shine na ɗaya, kada kowa sai da ƙuri'arsa.
Na'am.
Mm.
Shine babban damuwar mu.
Mm.
Mm.
Sannan na biyu, kowa ya je ya zaɓi abin da ya ga ya cancanta, ba tilastawa.
Na'am.
Mm.
Yau zan yi sai da ƙuri'a ta 1,000 ko 2,000, ba zan sake ganin ka ba sai.
Mm. Ni zan so a ce ka yi ƙarin haske a kan wannan batu na siyar da ƙuri'a, saboda batu kake yi a dunkule.
Sai da ƙuri'a.
Me kake nufi da siyar da ƙuri'a? Kuɗi ake ɗauka ba mutum ya ɗauki katin zaɓen ya bayar ko kuwa?
Yawwa, dan ka shekarun baya mukan je mu ga yadda ake yi.
Na'am.
Mm.
Mutum zai ɗaura ganye a kansa ya zama abin siyarwa.
Mm.
Kaga abin takaici ne wannan,
Mhm.
Na'am.
Mm.
Ya ɗora ganye kamar wata motar sayarwa ko baba?
abin tausayi. Allah ya mu albarka, na gode.
Na'am.
Haka zai ɗaura ganye a kansa kamar abin sayarwa.
Mm.
Sai a zo a ce a bashi 500 ko 200,
To.
Mm.
ya sai da yancinsa.
Mm.
Na'am.
Ni da na baka kuɗi ba su gani sai bayan shekaru 3 ko 4 nan gaba.
Mm.
Mm.
To shine muke duk wanda ya zo i baka kuɗi ko i baka indomi ko i baka taliya,
Mm. Mm.
To.
kada ku karɓa, ku nuna masa ku ba abin da yake gaban ku ba ne,
Mm.
Mm.
amma menene zai amfani al'umma domin kawo ci gaba a wannan wuri.
Mm. Na'am.
Gaskiya.
Zan iya in karɓa yau in ci ni kaɗai, awa 1 awa 2 ya lalace.
Ya ƙare.
Mm.
Amma fa shekara 4 kai kuma za ka yi a wannan wurin nan.
Mm.
Mm.
Abin da ka bani ya nuna cewa eh lalle ka tafi da yanci na kenan, ban da bakin magana.
Na'am. Mm.
Gaskiya ne.
Sai ka shiga ga abin tausayi, ba magudanar ruwa, ba magani asibiti, zai ce ai na yi muku,
Mm. Mm.
Mm.
me kuka yi mana, ba kun karɓi kuɗi na lokaci kaza ba?
Mm.
Mm.
To shine muke so kowa ya gane cewa kada ka karɓi kuɗin kowa. In ka karɓi wannan kuɗin nan ka sai da yancinka,
Mm.
Na'am.
Mm.
sun tafi kenan, an tura mota an bule mu da ƙura.
Na'am.
Gaskiya ne. A to Malam Nuhu, a wannan ƙungiyar taku ba za a rasa nasarorin da kuka ci ba da kuma ƙalubalen da kuke fuskanta. Wane irin nasarori kuka ci a wannan shekaru?
Shekarun da yanzu da muka samu gaskiya suna da yawa.
Mm.
Mm.
Domin yanzu haka akwai wanda muka yi muka mu sana'a on our own ba tare da
Mm.
Mm.
taimakon gwamnati ba
Mm.
Mm.
ko tare da wasu ƙungiyoyi.
Wato bayan wayar da kai ma kuna koyar da sana'o'i.
Muna koyar da sana'a.
Mm.
Mm.
Sannan kuma mun yi ƙoƙari mun tura wasu makaranta, ɗan taro taron da muke yi sai a biya musu school fees nasu, kuɗin makarantansu,
Mm.
Mm.
su je su gaba da karatunsu.
Na'am.
Gaskiya.
Ƙalubalen shine har yanzu gaskiya muna so mu yi wa matasa abin kirki amma babu taimako.
Mm.
Allah sarki.
No, batu na kamar rashin shiga harkar zaɓe mafi akasari kamar da ka ambata, wasu suna ganin kamar su baƙi ne. Wani lokaci rashin fahimtar juna da kyakkyawar alaƙa su suke haifar da irin wannan. Akwai wani yunƙuri da kukan yi na wajen ganin cewa kun kyautata alaƙa tsakanin mutanen ku al'ummar Kirista da kuma musulmin da suke a wannan yanki don a ƙara fahimtar juna kuma a ji daɗin kasancewa tare da juna, ta yadda ko da zaɓen ya zo za a kau da kai daga bambance-bambancen addini, ƙabilanci da sauransu?
Mm.
Kuna yin yunƙuri wajen ganin kun wayar da al'umma kai akan wannan batu?
Gaskiya muna wannan yunƙurin sosai.
Na'am.
Ka san tunanin kowa daban ne.
Mm.
Dan yanzu ko tafiyar siyasan ma mukan so a ɗebo in mutum 10 ne ka kawo 5 in kawo 5.
Mm. Na'am.
Mm.
In mutum 6 ne ka kawo 3 in kawo 3.
Na'am.
Mm.
Ka ga ba addini ɗaya ba ne,
Mm.
Mm.
amma manufar mu ɗaya ce ta ƙungiyar siyasa ko ta ƙungiya daban.
Mm.
Mm.
Ba wai lallai sai mu haɗu a filin bal mu ta ihu ba, a'a.
Mm.
Duk abin da za a yi muna so mu gane fa wannan abin ba shi ba ne a gaban mu, amma me zai taimake mu ni da kai.
Na'am.
Gaskiya.
Maganan bambance-bambance bai taso ba,
Mm.
Mm.
amma mu yi tunanin me zai taimake mu, mu haɗa kai mu tafi tare.
Na'am.
Na'am.
Mm.
Shine kenan kullum muke yunƙuri, ko da mun koma unguwanninmu muna da wani ƙananan ƙungiyoyin nan.
Mm.
Na'am.
Mm.
In ciyaman shi masallaci ne, sakatare Christian ne.
Mm.
Mm.
In ciyaman sakatare Christian ne, sakatarensa masallaci ne. To
Mm.
Mm.
haka muke so mu tafi, don mu taso da matasan da wannan halin nan
Mm.
Gaskiya.
za mu zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Shine kenan.
Gaskiya ne. To a gurguje, wani saƙo ne na ƙarshe kake da shi?
Yes ma'am. Eh, saƙona na ƙarshe shine kamar yadda na faɗa da farko, a je a yi zaɓe lafiya,
Mm. Na'am.
Mm.
banda sai da ƙuri'a. Muna ta nanatawa.
Na'am. Mm.
Kowa ya je jefa ƙuri'arsa, shine 'yancinsa.
Na'am.
In ka zauna ka ce ba za ka jefa ba, za a yi ba kai kuma ba ka da bakin magana.
Na'am.
To masha Allah, Nuhu, mun gode gaske da lokacin ka.
Na gode. Na gode, madalla. Allah taimake mu.
Amin, amin.
Thank you very much. Na gode.
Masu kallo, bakonmu na wannan lokaci kenan, Nuhu Usman daga ƙungiyar Kristoci mazauna arewacin Najeriya. Muka tattauna da shi kuma inda yake kira ga al'umma musamman akan kada a sayar da ƙuri'a, kuma mun ji irin kiran da ya yi musamman akan a sami zaman lafiya musamman tsakanin al'ummar Krista da ma kuma musulmi da suke wannan yanki akan zaɓen da muke tunkara. Da fatan za a ɗauki shawarwarin da shi Nuhu ya bayar kuma za a yi amfani da su, kuma da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. Lokaci yayi da za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora a cikin shirin Gari Ya Waye. A dakace mu.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je dandalin taurari domin kasancewa tare da TY Shaba. Ya tauraruwa, ga mutumin nan wani zubi na gani.
Ga mutumin ya shigo. To ai na ga kamar ya shigo kaman bature ne kuma ba sani ba dai.
Wani buje-buje, Indiya Indiya, Najeriya Najeriya.
Gashi nan dai, ga Timbaland ya dora akai. TY.
An nana.
An tashi lafiya?
Da fatan an waye gari lafiya.
Lafiya kalau.
Ku dai ba kwa zama ba ku ɗan yi tsokana ba.
Ba wani tsokana, wai ai abin ne da na gani ne. Tiwa din ne dai ko?
A TY ne mana.
To barka da shigowa.
To.
Wannan bujan kuma ya sunan shi? Ko da ke in muka gama wannan shirin ka ma zauna ko?
Ba damuwa, kun samun ido da yawa wallahi. Muhammadu, kada ku cika ne da sa ido da surutu, bari in gabatar da shiri wurin masu kallon mu.
Bismillah.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari, wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni Tiwa Shaban daga tashar Hausa Zalla ta Arewa 24. Idan har kuna biye da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙawa musamman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma duniyar nishaɗi domin zaƙulo muku fitattun mutane wanda suka yi fice a harkokin fina-finai, waƙa ne, masu kwalliya ne kai da dai sauransu da dama. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun karɓi bakuncin yaro matashi mai tasowa wanda ya kware a waƙoƙi na rap da kuma afropop daga jihar Kaduna. Kada in cika ku da surutu, ina farin cikin gabatar muku da Munna Fresh Kid. Munna, ga hannuna.
Da girman kujeranka.
Dandalin Taurari na maka barka da zuwa.
Na gode.
Kafin in shiga cikin shirin ka'in da na'in, kafin ka zauna, na ji ana da Nana da Muhammad suna cewa na shigo da wani bature ne, ba Indiya ne, baki ne. Kai wai wane ne kai ne, Munna?
Munna Fresh Kid.
To a taƙaice cikin sakan 30 ka ba mu takaitaccen tarihin rayuwa mana.
To, ni dai sunana wanda aka fi sani Mubarak. But amma ko a Google in ka duba za ka ga yanayin sunan Mubarak a India ana ce mishi Munna. Mahaifiyata 'yar India ce. To ni kuma a nan ƙasar aka haife ni. Idan na koma can haka sometime muka je visiting ɗin yan uwan maka, sai su riƙa kirana da Munna saboda Mubarak ɗin wai musu ɗan tsauri a baki saboda ba yaran su ba ne.
Maimakon Mubarak.
To a inda na samu Munna ɗin kenan. To shine da na dawo kawai sai na ɗaura shi.
Sai ya zama shine stage name ɗinka a wurin waƙa.
Yawwa, a wurin waƙa.
To sai kuma ka ce Fresh Kid.
Sai Fresh Kid kuma anan na same shi.
Eh, shi ma ka ƙara ka jona Munna Fresh Kid.
Eh. Fresh Kid.
Ya ɓangaren karatu?
Ina dai kan neman insha Allah university yanzu.
Ka gama secondary school kenan?
Na gama secondary school.
How many credit ka samu?
Eh.
Ka ko waƙa ta ɗauke mu hankali.
Na ma samu. Yanzu haka ma dai registration ya rage mun kawai.
Credit nawa ka Na zuwa matakin jami'a?
Na zuwa matakin jami'a kawai.
Ka ƙi ka gaya mun credit nawa ka samu.
Ba kuma za mu tattauna.
To babu damuwa, Munna. Ga ka yaro matashi, wataƙila wasu za su ce ya kamata a ce ka mai da hankalin rayuwarka akan gina ta ta hanyar karatu mai zurfi da neman ka zama wani abu a rayuwa, amma sai ka ɗauki tafarkin waƙa. Me yasa kake son waƙa ka mai da ita kamar kariya a wurinka?
Farko dai the first of just a passion.
Passion.
But amma yanzu kuma da na ga abin Eh, a baya ba.
Kana waƙa don nishaɗi kenan?
But amma da na ga mutane da interest abu idan na yi, za ga suna dan son abin haka. Ana dan cewa kuma ina ƙoƙari sosai, sai kawai na ɗauke shi abu business kawai.
Yanzu waƙa business ka ɗauke ta.
Eh.
Ban sani ba, shi talent na waƙa ya aka kai discovering har ka gane cewa kana da talent ɗin waƙar? Ko wani ne ya gane cewa kai anya kwa yaron nan bai iya waƙa ba?
Sometimes idan na zauna zan rubuta. Kuma na ga mutane suna ɗan yi haka, ina ɗan kallo, ina ɗan bani sha'awa.
Sai na gani ma to ai ya kamata in gwada ƙoƙari na akan hakan.
Haka.
In na zauna zan dan zauna littafi tun ban ma iya rubutawa ba, but a hankali a hankali kuma sai ma na fara iya rubutawa.
Sai ka koya.
Har na koyi ma in je studio, har na koyi in rera.
Na gane.
Daga baya kawai ma muka gama bari ma mu buɗe studio mai gaba ɗaya kawai.
Record label company kenan.
Record, eh.
Na gane.
To sai muka buɗe. Ana nan ƙanina ya shigo, shi ma yana so zai fara. To shine ma ya ƙara encouragement ina akan abun.
Wane ne kanin naka?
Young Abdul.
Na Kaduna, yaron nan mai waƙa?
Na Kaduna. Mm.
Da kai da shi wa ya fi tashi ne?
To ban sani ba. Ka san za su zaɓa.
Sai masu kallo za su zaɓa kenan. To ba damuwa. Duk abin da mutum ya zo zai fara na rayuwa, za ka ga yana da buri da yake so a ce ya cimma a cikin wannan abu. Sanda ka shigo harkar waƙa, wani buri kake so ka cimma a ciki?
Dama farko dai ɗaukakan ake nema.
Na'am.
Idan ka samu ɗaukaka, mutane suka soka, to daga nan sai ka fara neman ma kanka buri.
Burin ka kai dai yanzu a harkar waƙa mutane su san ka.
Yauwa, in kai wani mataki.
Shikenan?
A'a, akwai abubuwa da yawa.
Kamar?
Taimako.
Yauwa, ma'ana.
Ka san akwai irin yanda wa'insu idan sun taso za su sha wahala gurin waƙan.
Eh.
To but tun da ni ina san na ɗan irin wahalan da na ɗan yi, to ni kuma sai in dafa musu akan abu.
Eh, gaskiya ne.
Iya bakin ƙoƙarina, ba zan yadda su su sha wahalan da ni na sha ba, tun da ni ɗaukowa ne, ba wani ya dafa min ba.
Gaskiya ne.
To ba su kuma ɗin idan na dafa musu ɗin sai ka ga taimakon Allah da wannan nawa ɗin sai suka inda ba
Wai ita waƙan nan da muke ta magana a kanta, a wace shekara ka fara?
Ina ganin na kai shekara 5.
Waƙoƙinka na yanzu?
Za su kai 20.
Wacce ce bakan da ka a waƙa?
Akwai wata waƙa da muka yi da wata yarinya kwanan nan, Fresha.
Fresha mace ce?
Eh, mace ce wanda Mm-mm.
Rafiya ce ita ma?
Idan ka san akwai wata wadda ta yi waƙa da Wizkid.
Na'am.
Crazy. Wadda ta yi Sunanta Temperature.
Ya sunan waƙa da kai da ita? Wani style aka yi a waƙar? Hip hop, hip hop, afro pop?
A'a, Afro ne.
Afro ne?
Mm.
Dan saka min wani abu a cikin mana muji.
Ni kuma Nawan ko?
Eh, naka bas din mana da an shi ko?
Eh.
Yawwa.
Ita ta yi chorus.
Eh.
Ta yi wannan, ni kuma sai na ɗora kawai.
To sai ka dan dora din ai yanzu ma.
Eh, ina ta chilling da yar manya, tana ta bi na kamar mayya. Ok, na gane akwai kaya, in caja miki kai like fire. I'm the leader of the empire, closing the beat don akai kaya.
Kusan mawaka da yawa masu saurare suna caccaka su da cewa suna yin waƙa da babu cikakkiyar ma'ana a cikin waƙar.
Something dai.
Idan na tambaye ka wannan waƙar, menene ma'ana? Me plot na waƙar?
Ita waƙan? Ita tana so na ne a waƙan. Ni kuma irin I don't care saboda mata sun mun yawa kawai nake nuna mata ma kawai tana ta bi na fa kamar manya, to ina da mata da yawa kawai zan caja miki kai kawai like fire kawai.
Na saurari waƙoƙinka wasu da dama, kusan duk yawanci sanda kake yin waƙa kakan yi waƙa ne akan so. Me yasa so? Na ganka yaro ƙarami, ka san so ne?
Mm-mm. To a dama yawancin abun yawanci yana da ma'ana. Abin da mutane suke so da shi zaka janyo ra'ayi.
Mutane sun fi son abu na so.
Yawwa, sun fi son yanayin waƙan soyayya haka. Su ga yanayin ko da misali su ma suna da budurwa, za su ga yanayin yadda za su ɗan.
Amma matsaloli da dama na damun al'umma, kuma ku mawaƙa ku ne da ku da jarumai masu fitowa a fim aka ce ku ne kuke yin abin da za a kwaikwaya in ana cikin wata matsala, za ku yi wani abu domin ya warware matsala. Ba ka kallon irin wannan matsalolin al'umma a ɗauke shi a yi waƙa a kansa, shi ma wani abu ne?
Gaskiya ne, hakan na da kyau, kuma mu ma muna nan muna shirin hakan insha Allah.
Wa kake kallo a matsayin wanda kake kwaikwayon waƙa a wurin shi?
Hai, babu.
Ba ka da wani idol?
Kawai ni dai a just kawai ina yi.
To cikin mawaƙanmu na cikin gida, wa ya fi burge ka? Ba za dai ka ce kai kake burge kanka da kanka ba.
Wanda ya fi burge ni?
Eh.
Gaskiya ni dai ina da yi ne.
Ka iya Indiyanci?
Ban iya ba.
Ga ka Indiyan kuma.
To ai ba. Ina ganin ban daɗe da fara zuwa can garin ba ma kakata ta rasu.
Amma ko kalma ɗaya ka iya.
Ta wurin uwan.
Allah. To Allah mata rahama.
To kawai tun daga lokacin ma ba mu ƙara zuwa ba.
To wanda sako kake da shi a ƙarshe, tunda duk duniya yanzu ana kallon ka, Munna Fresh Kid a cikin shirin Dandalin Taurari, me zaka ce wa jama'a?
Ina wa jama'a fatan alkhairi, sannan kuma ina miƙa musu godiya na sosai akan yadda suke bani supporting na yadda suke irin idan na yi suke ƙara encouragement ina akan abun. Sannan kuma sometimes da yawa mutane suna kira na akan abin da na yi ba daidai ba da kuma abin da na yi daidai.
Gaskiya ne.
Iya bakin ƙoƙari na, sai dai in yi godiya kawai. Ina godiya ga fans gaba ɗaya.
Munna, mun gode da ka zo shirin Dandalin Taurari. Muna ma fatan alheri, Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
To jama'a, duka-duka haka shirin ya zo ƙarshe. Kun ga yadda hirar tamu ta gangaro da yaro matashin mawaƙi mai tasowa Munna Fresh Kid ɗan jihar Kaduna. A madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shirin gaɗaɗas. Tiwa Shaban ne sunana, nake cewa sai mun sake saduwa.
Namaste.
Gare ku. Namaste ko tahe.
Ni ma zan ce namaste, ce dan uwan dan gidan su ko kuma ce dan uwan Amita ne ya shigo mana ke.
Eh, Lalle ka, amma kuma ba indiyancin.
Shi yasa na gani.
Ba indiyancin.
Ba
Da sai mu ce mai kayan na tumara, amma tunda
Gara mu. A kuci na yi kuci
Ayya,
baya ji.
na yi.
kai kana ji kenan.
Wato a ƙarshe kin san akwai batu da shi TY yake cewa ya kamata ce mawaƙa suna wata waƙa ko kuma suna waƙe-waƙen da za su ringa shafar al'umma, musamman kamar irin wannan lokaci da ake ciki na kamar zaɓe.
To na ma'ana da al'umma gaskiya. Na zaɓe haka.
Ya kamata a ce ana waƙe-waƙen da suke wayarwa mutane da kai akan zama lafiya.
Da kai ba.
Amma na ga wani salo da na fi gani yanzu mafi akasari ko dai ana nan gefen ko ana nan gefen, ana a waƙoƙi kamar na neman kuɗi.
Ko ana nan gefen. Tsaka-tsaki. Gaskiya ai kuɗi yanzu kowa yake da yawa a wakan da yake. To a TY mun gode ƙwarai da gaske, kuma ce a Fresh Kid Namaste. Eh. Ai ba yi reply ba ko?
Eh, bai reply ba, ƙyale shi, ina ganin kamar baya son yin yaran ne.
Gaskiya ba ya son yi yaran. To ba
Wato a taƙaice dai calo kenan.
Oh,
yau talo zai ta?
In yi calo.
wai chalo.
In cala kenan.
To masu kallon mu da wannan shirin na Dandalin Taurari za mu naɗe tabarman shirin wannan rana da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kada dai ku manta zaɓe dai saura kwana 3 ko 4, don Allah masu kallo ko kuma in ce jama'a gabaki ɗaya a fita ai zaɓe ban da dambe. Muhammad Hassan, kai ma ka shirya wannan zaɓen namu da ke karatowa.
Ƙwarai da gaske, fatanmu shine a natsu, a mai da hankali waje ɗaya, a zauna lafiya, a yi zaɓe lafiya, da fatan Allah ya wucar da mu wannan lokaci lafiya, kuma Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Da wannan za mu yi bankwana, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora a cikin shirin na Gari Ya Waye. Sunana Muhammad Abubakar Suleiman.
Naomi David nake cewa sai gobe idan Allah ya kai mu, a huta lafiya.
Ma'asalam.